Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta Aminu Tech. Bidiyon ma a yau zai nuna muku yadda za ku dakatar da hoto ko bidiyo ko wani hoto da ake turawa kamar haka a cikin group a WhatsApp kenan. Mutane da dama suna amfani da WhatsApp, amma sai su ga suna cikin yin bincike a cikin wayansu, kawai sai su ga hotunan da ba su san da su ba sun sauka a cikin ainihin wayarsu. To shine zan nuna muku yadda za ku dakatar da wannan da kuma wasu settings wanda ya kamata a ce kun sani a cikin WhatsApp chat. Idan yau ne farin shigo ka wannan tasha, ina neman alfarma da ka daure ka danna min alamar subscribe. Idan kuma ka taɓa danna min alamar subscribe, to ina neman alfarma da ka daure ka danna min like. Mu shiga cikin bidiyon. Yawa, da farko za ka shiga cikin WhatsApp ɗinka kamar haka. Bayan ka shiga cikin WhatsApp ɗinka kamar haka, ya buɗe ma, daga can sama ga wasu dot dot nan guda uku kamar yadda aka saba, waɗannan kenan. Sorry, waɗannan kenan. Idan ka ɗaga hannunka, ga su nan waɗannan dot dot ɗin guda uku, sai kai click ka taɓa. Daga ƙasa akwai settings kamar yadda aka saba, sai ka taɓa settings. Bayan ka taɓa settings, abu na farko za mu fara magana ne akan account security, notification, change number. Misali, idan ka shiga nan kana buƙatar ka sa ma shi ainihin WhatsApp naka security, za ka ɗau wato zaɓi na farko, ga nan. Idan kuma kana buƙatar kai linking da email, a rinƙa kamar misali idan za ka yi login a rinƙa tura ma saƙo a email, kamar dai two step verification ne, to za ka ɗau number two. Kun ga ga kuma yadda ake sa two step verification, wanda shi kuma duk in za ka akwai lokaci bayan lokaci zai buƙaci ka sa two step verification ɗin da kanka. Ga wajen change number nan gurin, ga wajen request and information nan gurin, ga kuma delete account, inda za ka yi deleting ɗin account ɗin. Idan kamar misali kana son ka daina WhatsApp da number, to za ka taɓa delete account, su deleting ɗin account permanently. Wannan kenan. Abu na gaba kuma shine inda aka rubuta chat wallpaper, chat history. Shi kuma wannan shine idan ka shiga, abu na farko wanda shine yasa za mu yi magana a kai shine media visibility. Media visibility, shi wannan media visibility ɗin, idan ka shiga gurin kamar haka, idan ka shiga za ka ga shi a kunne, to kashe shi za ka yi. Idan ka kashe shi, shi ne zai hana duk wani saƙo wanda wani ɗan uwanka ya tura a group ko kuma aka turo ma ba zai sauka saman wayanka ba har sai kai ka je kai saving ɗin shi, sannan zai sauka. Wannan abu ne ke sa wayoyin mutane ke cika ko kuma su rinƙa seizing, su rinƙa hooking haka ba tare da suna zuwa suna goge wa'innan hotunan ba, saboda ba kowa ya san suna sauka ba. To amma idan ka zo ka iske shi haka, misali ka zo ka iske shi haka a kunne, to kawai kashe shi za ka yi. Idan ka kashe shi, shi kenan ka dakatar da saukar wannan abun. Sai kuma font size ɗin nan, shi kuma idan kana buƙatar kamar rubutunka ka ƙara mai girma ko ka rage mai girma. Ga kuma inda aka ce chat backup. Idan ka yi linking da Gmail naka, to ko da ka rasa wasu saƙonni, za ka iya backup nasu idan ka yi linking da Gmail, kamar yadda na faɗi a baya. Ga wurin da za ka yi linking da Gmail. Idan ka yi, ko da ka yi rasa message naka, za ka iya backup nasu. Ka gane? Sannan akwai gurin da aka ce system theme ɗin nan, za ka iya canza theme ko kuma ka sa hoton wani yaro ko ka sa hoton wata haka a saman haka. Ga kuma chat history nan gurin.
Ne ƙarshen wannan bidiyon. Idan yau ne farin shigowa ka wannan tasha, ina neman alfarma da ka daure ka danna min alamar nan ta subscribe. Idan kuma ka taɓa danna min alamar subscribe, to ina neman alfarma da ka daure ka danna min like. Na gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.